Jami'an tsaron na Operation Farauta da ke ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel H.J. Ilyasu, wadda aka fi sani da suna Singam, sun yi nasarar kama wannan matashin ne ɗan asalin garin Tinno da ke ƙaramar hukumar Lamurde a jihar Adamawa. Matashin dai ya tabbatar da sace wannan babur da ya ce na ɗan uwansa ne, wadda kuma zai sayar da nufin biyan kuɗin sadakin aurensa a cewar matashin. Sosai dai matashin ya bayyana nadamarsa dangane da aikata wannan mummunar aika-aika da ya yi. Su ma waɗannan matasa biyu da aka kama su da laifin zuƙar tabar wiwi, kuma an samu tabar wiwi ɗin a jikunansu. Hakan ya sa su ma suka bayyana nadamarsu dangane da sha da ma fataucin da suke ƙoƙarin yi a wannan lokaci.
Shi wannan Bajaj ɗin na yayana ne muka ɗauka a gida da ni da abokina Nasiru.
Kuka ɗauka kuka kai ina?
Muka ɗauka za mu sayar. Shine aka kama mu, Nasiru ya gudu sai aka kama ni.
Kamar kun sace kenan?
Eh.
To wannan wuƙar fa?
Eh, wannan wuƙan na zuwa jeji ne da za mu yi tafiyan dare sai muka fito da shi.
Da mashin ɗin kenan?
Eh.
Dama kullum kana tafiya da wuƙan ne?
A'a, kawai ɗin dai za mu yi tafiya da daddare ne kuma da ƙarfe.
To sau nawa ka fara satan mashin?
A ranka daɗe, wannan shine na farko, saboda shi yasa muka kira injiniya akan ga mashin ɗin nan mun ɗauko.
Wani injiniya kuka kira?
Injiniya yaron gidan yayana ne, bakanike.
Shi zai sayi mashin ɗin kenan?
Shi zai sayi mashin, to amma ya nuna min baya kusa, kuma zai tura min lambar mai gidan shi. Mai gidan shi ne zai zo ya saya ba shi ba.
To amma Ukasha, baka taɓa satan mashin ba kuma kai sata ka samu nasara kafin aka kama ka?
A cikin gidanmu ne muka ɗauka muka kawo gidan su Nasiru muka ajiye gidan Baba Liman, lungun yana a Dulbari.
Ya aka yi aka kama ka to?
Eh, injiniya shi ana bin shi kuɗi, polisawa sun kama shi.
Sai yaya?
Shi ne suka karɓi wayan shi suka tura min lambar su. Da na zo sai na ga su ne, shi ne sai suka kama mu, sai Nasiru ya gudu.
Amma ya aka yi Operation Farauta suka kama ka?
Eh, saboda injiniya yana hannunsu.
Shi me injiniyan ya yi?
Injiniya akwai bashin da ake bin shi, a yadda na ji labari aka kai ƙaran shi daga baya kenan, ni ban da labari.
Yanzu ina injiniya?
Ban gan shi ba. Amma an ce yana Numan.
An ce ne baka tabbatar ba?
Eh, yana Numan, laifin da ya yi an kai shi prison akan haka.
Kai kuma ina kake tunani za a kai ka?
Ni ban san makomata ba, amma dai na tabbatar na aikata kuskure wannan abun da na yi.
Me yasa ka yi hakan?
Saboda dalilin zan biya sadakin aure na ne.
Da kayan sata za ka biya abun nan na aure?
Na yi kuskure.
To in ka yi aure da me za ka riƙe matar?
Eh, ina kama kifi kuma ina yin noma. Kamar yadda na gaya maka, in kaka yayi ina aiki da motar yayana.
Yanzu ba abun kunya ba ne a ce matar ta ganka a duniya ka je satar mashin don ka biya sadakin aurenta?
Abun kunya ne.
To wani nadama kai dangane da wannan abu da ya faru?
Oga, ba kalar nadaman da ban yi ba. Na san ma in dai wannan abun ta gani ba za su yarda ta aure ni ba. Na yi da na sani, kuma shi ma yayan namu na ba shi haƙuri, duka da abokanan mu kowa na ba shi haƙuri, na tuba, na yi kuskure.
Kai yanzu tun da ka tashi kake sana'a baka tara wani abu ba sai ka sa zuciyanka akan abun wani?
Na tara, ranka daɗe, na gina ɗaki kuma na gyara na kewaye akan za a yi auren ɗin.
To me yasa ba za ka haƙura akan abin da Allah ya baka ba?
Wallahi na yi kuskure akan haka, na yi ba daidai ba.
Yanzu ka fahimci haka kenan?
Na fahimci haka sosai wallahi, na yi babban laifi ne abun da na yi.
Menene saƙonka ga sauran matasa masu irin tunaninka?
Wannan ba hali ba ne, ranka daɗe, sata ba abun yi ba ne sannan.
Amma wannan wuƙar irinta ne waɗanda ake zargi 'yan shila suke riƙewa.
Eh, da yake Ba na zama a Jimeta, ni ba na zuwa nan Jimeta in ka ga.
Baka da alaƙa da su kuwa? To ai shila ba sai a Jimeta kaɗai ba, ana samu a wasu ƙananan hukumomi ma.
Ok, a wannan adda ne kawai na zuwa gona, a maƙera ne suka mishi wannan abu.
Amma me kake sha cikin ɗan sigari, wiwi ko da wasu 'yan ƙwaya haka?
Eh, ina iya shan sigari, ranka daɗe.
Ƙwaya ko wiwi fa?
A sai dai wani lokaci in dai za mu je gona ina iya in siya lara in sha.
Lara, menene lara?
Lara, ƙwayar lara.
Guda ɗaya haka.
Ƙwaya ne na buguwa shi ma?
A lara na aiki, eh.
Na aiki?
Maganin ƙarfin jiki ne na aiki.
Daga asibiti aka rubuto ma ne?
A'a.
A ina aka same shi?
Kawai a kasuwa ake sayarwa, ranka daɗe.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Adamu Abdullahi.
Daga ina aka kama ka?
Daga filin bol na Dansawo.
Me ya faru aka kama ka?
Ina kallon bol ne aka caje ni, aka samu wiwi a aljihuna.
Ya aka yi aka samu wiwi a aljihunka?
Sun zo cikin Dansawo, sun zo patrol nasu, shine sai suka tare ni. Sojan sai ya ce min, "Mene a aljihunka?" Sai na cire mai.
Shekarunka nawa da haihuwa a duniya?
Shekaru na 19.
Sana'ar me kake yi?
Zigza nake, ɗinkin hijabi na mata.
To ya aka yi aka samu wiwin nan a jikinka? Kana sha ne ko dai kana sayarwa?
Sha nake yi jifa jifa. Jiya na sayar da gora na ne, sai na je na siya.
Wani irin gora ka sayar?
Gora, ina tara gora a gida irin na faro, na dress haka gida.
Shine da ka sayar sai ka sayi wiwi?
Eh, na sayi sabulun 200, sai 300, sai na sayi wiwi na 200.
Menene wani riba kake samu da wiwi ɗin?
Ba komai.
Kamar ya ba komai kuma kana sha?
Ba riban da nake samu a kan shi.
To ba riba kake sha? In ka sha ya kake ji?
Bacci yake sani.
Sai kai ta bacci? Ba ka aikin komai?
Ina aiki, ina ɗinkin hijabi.
To ta yaya kana ɗinkin hijabi kuma za ka je ka sha wiwi?
Duk randa in zan sha wiwi, in dai zan siya, in na je gun aikina na dawo da yamma. Jiya ma na je aikina da yamma, sai na ce kai, babanmu yana gida kwana biyun nan bai da lafiya. Kuma ga ne na ce da kuɗin da na je gun aiki ba zan siya wiwin ba, sai na je na sayar da gora na gida.
Amma shi baban naku ya san kana shan wiwi?
Ya sani.
Ya sani? Wani mataki ya ɗauka?
Ni dai bai wannan, bai min mataki ba, amma ya hana, ya ce shi dai damuwansa kayan mutum ne.
Amma in dai wiwi ne ka sha?
A'a, bai ce min na sha ba, ya ce shi dai in dai na ɗau kayan mutum ba ruwansa da ni.
Amma ka san illan da wiwi take wa ɗan adam? Baka sani ba. Menene sunanka?
Sunana Ahmed.
Wane ne?
Ahmed.
Ahmed daga ina?
Daga Damsawa.
Shekarunka nawa?
19.
Me kai Operation Farauta suka kama ka?
Muna zaune ne a cikin makarantar Damsawa kawai sai muka gani suna shan wiwi.
Sai kuka yi yaya?
Sai muka gudu, sun kewaye mu sai suka kama mu.
Sai suka kewaye suka kama ku. Me yasa kuke shan wiwi ɗin?
Kawai oga yana, muna ɗan rage tension ne.
Menene ya dame ku da za ku rage tension? Kuna cefane ne ko kuma kuna aikin gwamnati ko wani aiki kuke yi yasa kuke rage tension?
Kafinta nake yi.
Yanzu kafinta sai da wiwi ake rage tension?
A'a.
To me yasa kuke sha? Ba ku san illan wiwi ba ne?
Mun sani.
Kuma kuke sha? To me riban ku?
Babu.
Yanzu gashi kaɗan daga cikin illan wiwi an kama ka, wataƙila sau nawa aka taɓa kama ka?
Ni ba a taɓa kama ni a kan wiwi ba.
Kuma ka daɗe kana sha?
A'a.
To.
Ban daɗe ina sha ba.
Yau gashi daga cikin illan an kama ka, ya kake tunanin rayuwarka zai kasance?
In Allah ya yarda bazan ƙara ba oga daga yanzu.
Ka tabbatar?
Insha Allahu.